Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Lahadi 2 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Takaitattun labaran duniya za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Abbas Abdurrahman. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya bayar da gudunmawar Naira miliyan 30 ga iyalan marigayi Laftanar Kanar Thomas Alari. Gwamna Zulum ya ba da gudunmawar kuɗin ne bayan marigayin ya rasa ransa a ci gaba da yaƙin da ake yi da 'yan tada ƙayar baya na Boko Haram a yankin Timbuktu Triangle da ke jihar ta Borno. Gwamnan na Borno ya mika gudunmawar kuɗin ga matar marigayin a jiya Asabar a birnin Maiduguri. Zulum ya kuma mika saƙon ta'aziyarsa ga iyalan marigayin da duk waɗanda suka rasa rayukansu a yaƙin da ake yi da 'yan ta'adda a Borno da yankin arewa maso gabashin Najeriya baki ɗaya. Shugaban hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON, Farfesa Abdullahi Sale Usman, ya buƙaci Babban Bankin Najeriya CBN da ya janye cajin kashi 2 na kuɗaɗen alhazai da ya ƙudiri aniyar ɗauka. Yana mai cewa cire cajin zai rage farashin kuɗin hajjin bana sosai ga alhazan Najeriya. Shugaban na NAHCON ya yi wannan kira ne yayin da yake jawabi a wata tattaunawa wadda ya yi da jaridar Hajj Chronicles a Abuja. Farfesa Abdallah Sale Usman ya kuma jaddada ƙudurinsa na ganin hukumar ta cika aikinta na inganta jin daɗin alhazai. Ya bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ya sa a gaba tun hawansa muƙamin shine rage kuɗin aikin hajji da yadda za a samu sauƙin farashi ga musulmin Najeriya. Haka kuma ya bayyana cewa ya haɗa hannu da manyan masu gudanar da aikin hajji waɗanda suka haɗa da jiragen sama da masu samar da masauki da kamfanonin sufuri. Matatar mai ta Dangote ta sanar da rage farashin man fetur da ta yi daga Naira 950 zuwa Naira 890 a duk lita. Kamfanin ya sanar da hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a daren jiya Asabar. Yana mai cewa rage farashin ya fara aiki ne tun daga ranar 1 ga watan nan da muke ciki na Fabrairu. Mai magana da yawun matatar Anthony Chiejina ya bayyana cewa hakan na cikin wani ɓangare na ƙudurin matatar na tabbatar da gaskiya da adalci. Jam'iyyar adawa ta PDP tsagin ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ta yi watsi da matsayar gwamnonin PDP kan mukamin sakataren jam'iyyar na baya-bayan nan. Yayin taron da suka yi, gwamnonin jam'iyyar PDP sun nuna goyon bayansu ga Sunday Ude Okoye a matsayin sakataren jam'iyyar na ƙasa. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa wasu magoya bayan ministan Abuja Nyesom Wike sun ce Samuel Anyanwu ne suka sani a matsayin sakataren PDP har zuwa ranar da za a yi babban taron jam'iyyar na ƙasa. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta ƙasa NARD ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta biya ta kuɗaɗen alawus-alawus na horar da mambobinta da aka yi a tsakanin shekarun 2023 da shekarar 2024. Shugaban ƙungiyar Dr. Osundire Top Zenith ne ya buƙaci biyan kuɗaɗen yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a daren jiya Asabar a Abuja. Osundara Top Zenith ya nuna rashin jin daɗinsa kan rashin biyan basussukan da suke bi waɗanda ake yi wa gyaran fuska na tsarin albashi mai tsoka wato CONMESS. Haka kuma ya yaba wa ma'aikatar lafiya da walwalar jama'a ta tarayya bisa kiran taron masu ruwa da tsaki domin magance matsalolin da suka shafi MRTF. Shugaban ƙungiyar ta NARD ya kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta biyan basussukan da aka yi wa kwaskwarima da kuma biyan sauran basukan albashi ba tare da ɓata lokaci ba. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin ƙaddamar da hare-hare ta sama kan ƙungiyar ISIS a Somalia. Shugaba Trump ya ce an kashe da dama daga cikin mayaƙan ƙungiyar a harin, wanda kuma ya lalata wuraren da mayaƙan ke buya. Shugaban ya ƙara da cewa hare-haren sun nuna aniyar Amurka ta gano tare da kashe duk wanda ke yi wa Amurka barazana. BBC ta rawaito cewa ƙungiyar ISIS na ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi waɗanda suka ɓulla a shekarar 2010, amma a yanzu ƙungiyar ta taƙaita ayyukanta ne a wasu yankuna na Afirka. Amurka ta sha ƙaddamar da hare-hare a Somalia, musamman a shekarar da ta gabata, da nufin kakkaɓe masu ikirarin jihadi. To ƙarshen labaran kenan na wannan rana, a madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwarsa, ni da na karanto Abbas Abdulrahman nake cewa mu huta lafiya.